Eh, ni ne na ce Salatul Fatihi ta fi dacewa da Alƙur'ani fiye da Salatul Ibrahimiyya.
Allah ya karɓa mana.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Akwai wasu al'amura da suke dan gudana. Akwai wani bawan Allah da naga yana karatu. Yana da wani makta, ana kiransa Muhammad Awwal Zaria. Shi wannan bawan Allah, kamar yadda nake ji, ya ce shi dan Tijjaniya ne. Amma kuma ana nasabta shi zuwa ga Shi'a, kuma saboda wasu ayyukansa da suke da alaƙa da haka. To koma dai wannan ɓangare yake dai, Allahu alam. Shi wannan bawan Allah yayi wata da'awa a cikin wani makda nasa cewa akwai wani mutum bayan wucewar halifofin nan guda huɗu, ya ce akwai wani bawan Allah, wani sarki ne, wai ya ji shi sarkin ya ji Abu Zar Gifari ya karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma iyakacin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. To nan take kawai shi wannan sarkin sai ya ƙirƙiri salatul Ibrahimiyya, sai ya ƙara da Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma barik ala Muhammad kaza.
Saboda haka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Lokacin wani daga cikin sarakuna bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, sai na Abakar ya bar duniya, sai na Umar ya bar duniya, sai na Usmanu ya bar duniya, sai na Ali ya bar duniya. Sai wani daga cikin sarakuna ya ji Abu Zarr Gifari yana ma annabi salati wa ala alihi wa ala alihi. To in ya zo ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, sai ya ce misali Fadimatu, wa ala alihi Aliyun, wa ala alihi Hasanu, wa ala alihi din yana kiran sunansa ɗaya bayan ɗaya. Sai sarki ya ji zafi, yanzu an zo a kiran sallah mu kira sunan babansu dole ko ba masu. In an zo kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. In an zo iqama, ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. A kiran sallah fa ka jaddada imaninka, amma ka zo iqama Allah ya ce maimaita dai, sai ka ƙara ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka yi sallah ka ƙare, ka yi tahiyya, sai ka yi salati. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun minallahi fi qur'ani anzalahu yakfikum min azimul fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Saboda haka a salati ma sai an sa su. Sai sarki ran shi ya ɓaci, ya ce shikenan ba za a ambaci sunan mu ba, komai kaza kaza. Sai wani maroki kusa da shi ya ce ran sarki ya daɗe, menene na fushi? Mu maroƙa muna da sharri, muna da kulli, mun san abin da za mu yi duk mu dama ruwa. Me za a yi? Sai ya ce wasu alin za a ƙara akan alin. Shikenan. Sai ya ce kaman ya? Sai ya ce a Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahimu. Ai manzan Allah ba wanda suka fi wahalar da shi, ba wanda suka fi wahalar da annabawa irin bani Isra'ila. To a musu kishiya da su. Asalin salatul Ibrahimiyya daga nan ya taso.
To kamar dai wannan malami yana nuni cewa salatul Ibrahimiyya fa ba daga manzon Allah take ba, ƙirƙirarren abu ne. To ya abin yake ne?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka karamakallah, kamar yadda ka ambata, ni ma na ga wannan clip din. Wanda wannan bawan Allah Muhammad Awwal Zaria, da a ce mai ɗaukan shawara ne, da na yi masa fata, na yi masa addu'ar Allah ya sa ya ɗauki shawara ta malamai da suke bashi akan cewa ya yi haƙuri, lokaci bai kore ba har yanzu, ya koma makaranta ya yi karatu. Domin duk sanda ya zo yana yin magana, kakan ji ƙanshi na rashin sani da kuma yadda yake ƙoƙarin yaye wa duniya al'aurarsa. Ƙoƙari ko yunƙuri na suka ga salatin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai ƙara wa bawa komai ba face taɓewa da yin ƙasa.
asara da
Shi ko salatin Ibrahimiyya da kake ganin sa da kibari ne.
Gaskiya.
Yadda yawan zu kafin zuwan ka haka zai ci gaba da wanzuwa kana nan, kuma zaka tafi zaka tafi zaka bar shi.
da bayan Haka ne.
Haka yake kuma a cikin rubuce-rubuce na malamai waɗanda ka yadda da su da waɗanda ma baka yadda da su ba. Kuma haka zaka haƙura da littafan da suke ɗakin sa yayi ado da su, akwai wannan salati na manzo sallallahu alaihi wasallam a rubuce.
Na gan su da yawa fa.
Abin da so na faɗa dangane ita wannan tambaya ta kashe ne, ita wannan magana faɗa babu shakka jahilci ce gaskiya, tare da cewa ba na son amfani da kalmar jahilci a ne, amma mu ce wai bayan zamanin khalifofi guda huɗu ya shuɗe, wai Abu Zar al-Ghifari ya je gurin wani sarki ya salati, sarkin Muawiya yake nufi radiyallahu anhu, shi yake sanya soka. To amma abin da ya kamata a ce ya sani da sauran ɗalibai yan uwana shine Abu Zar al-Ghifari tun a zamanin Sayyidina Usman ya rasu.
Allahu akbar.
Tun a zamanin Sayyidina Usman ya rasu. So kaga ma zo ban ma zo ba.
bai ma gangaro ma mulkin
Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu yana raye sanda Abu Zar ya rasu. Kaga kafin Sayyidina Ali. Ballantana kuma ka ce bayan Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Usman ya wuce, Ali ya wuce. Kaga wannan da'awar ta nuna mutum bai ma san menene yake fita a cikin kansa ba, yawa bai duba ba gaskiya.
saboda duba tarihi
Abu Dharr al-Ghifari ya rasu shekara ta 32 bayan hijira. Ya rasu, Abdullahi dan Mas'ud shine masa sallah, kuma shi ma dan Mas'ud din ya rasu a dai wannan shekara ta 32 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ko Sayyidina Usman sai bayan shekara ta 35 bayan hijira sannan ya rasu. Kaga akwai tazarar shekara tsakanin su. Shi ko Sayyidina Ali hijira da shekara 40 sannan ya rasu. To kaga ya za a ce bayan sai wasu Abu Dharr al-Ghifari ya je ya zauna da wani sarki, kaga to daga cikin kabari ya taso.
Shine fa.
To kusan duk gabaki ɗaya maganar da i faɗe ta shi Awwal Zaria ɗin ya gina ta ne akan wannan tatsuniyar. So kaga duk sauran tatsuniyoyin da ya kawo babu buƙatar ma ka ce za ka yi tahlilin su, tunda ginin da aka gina maganar rusasshe ne wanda aka gina shi akan jahilci.
asali ma
A yi haƙuri da kalmar jahilci a kalmar kalla in ta yi zafi, amma akwai mamaki mutumin da ya tara wannan littafin yana cewa shi malami ne, ai shi kaza shi kaza ne, amma
a bayansa da alama ba littafin tarihi a
to bai san ce abin tausayi da na saurara gaskiya ya ban tausayi sosai.
akwai buƙata a
Bai san cewa Abu Zaid al-Ghifari ya mara suka fi Sayyidina Usman.
Allah.
Amma kaji ya ce amma kaji ya ce Usman ya wuce, Ali ya wuce. To kuma idan ka koma ka ɗauki littattafan hadisi kai bibiyi salatul Ibrahimiyya, zaka ga ya zo daga mabambanta da yawa cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina tuna Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala a cikin sifatu salati Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kusan siga bakwai mabambanta da hadisin da isnadi ingantacce malamai suke kawowa, wane zuwa wane zuwa wane zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kaga idan mutum a ce ya san me ake cewa hadisi, ya san isnadi, ba zai ce ai wani sarki ne ya kirkire shi ba.
Gaskiya.
Da sauran irin waɗannan. So irin waɗannan abin da Yawwa, to malam kusan bayyana irin waɗannan mutanen abin da yake fa'idantar da mu abu ne guda biyu.
dama wannan fannin ba su da rabo gaskiya.
Na farko, gargaɗi gare mu ɗalibai.
Gaskiya.
Cewa ya zama wajibi ba wai zaɓi ba ne, wajibi mu zake dantse mu koma makaranta mai karatu.
Karanta addinin nan.
Sannan duk abin da ka san baka sani ba kar kai magana a kansa. Yanzu wannan abun kunya ne ya wuce wannan.
Gaskiya.
Mutum ya naɗa kansa malami ba dama shi ya shafa wa kansa lafiya, za a gaba a makaranta shi ba shi da ɗalibai, shi kaɗai ne a cikin ɗakinsa mai ɗan labararin zai sa kyamara ya dinga rikodin ɗin sharmansa yana yaɗawa. To wannan kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mutanen da ake yaɗa musu magana, ba kowa ne in yi magana za ka ɗauki mai faɗa ba. Sai ka kasance kana da rariya, kana da abin da za ka ɗauki maganarsa ka auna ta ka gane cewa wai wannan ma ya cancanta yi magana ma ka saurare shi a ilimi, ya cancanta ka saurare shi. Yanzu kaga mutumin da bai san tarihin wafatin Abu Zar ba, ya zo ya kirkiri tatsuniya, ya ce sai bayan Sayyidina Ali lokacin shekararsa kusan 8 a kabari, kuma ka ce shine ya zo aka yi salatu Ibrahimiya yana nan. Kamata a ce to zo ya bayani ya taso ne daga kabarinsa?
Shine fa.
Tun anan ya kamata ya gane cewa maganar nan tatsuniya ce ba gaskiya ba ne. To amma dai an ce shi mai hankali ishara ma ta ishe Saboda haka wannan magana da ya faɗa magana ce ta wofi, magana ce da take a bar kunya gaskiya.
shi haka. tushen ta ma bai da
Ya kamata a ce ko ɗalibin ilimi ma kada ya faɗe ta, ballantana mutumin da ya naɗa wa kansa rawani Na malanta.
Rawani na malanta.
So gaskiya a shawara, Malam Awal Zari ya yi haƙuri ya koma makaranta gaskiya.
Gaskiya, gaskiya.
Fagen ilimi, abin da ya shafi hadisi.
Wannan shine insafi.
Wannan fa wai ba a maganan yadda ya dinga jan wasu baƙaƙi a cikin jawabin nasa, da ya dinga karanta wasu ayoyi, malam ka rasa ma me yake son ya biya, ayar ba ta zuwa, baƙin ba haka dai.
Da lantana ma'anar.
Allah ya yafe mana gabaki ɗaya tare da shi.
Amin, amin.
Amma dai Allah ya sa zai ɗauki ita ita wannan shawara.
To amin, to amin.
Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Amin, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah ya saka da alkhairi, masha Allah.
Jazakumullahu khairan.